بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallona da saurarena a wannan lokaci mai albarka, za a ga title da na rubuta shine yaƙan 'yan ta'adda da kuma sulhu da su duk abu ɗaya ne. Abin da ya sa na yi wannan magana, na fahimci cewa kamar da yawa daga cikin mutanen da suke ƙoƙarin tsoma bakinsu kan wannan matsalan ba su ma san abin da ake magana a kai ba, ba su ma sani ba. Al'umma sun kasu gida uku. Kason farko sun san abin da ake magana a kai kuma suna yin zance na hankali wanda ya dace da maudu'in da ake magana a kai. Kaso na biyu kuma hassada na damun su da baƙin ciki, wanda su kuma sun bayyana damuwan zuciyarsu yanda sun sauka a shoulder suna abin da bai kamata ba. Sannan kaso na uku su ne waɗanda ba su ma san inda aka nufa ba. Abin da ya sa nake wannan maganan shine idan muka duba cikin Ƙur'ani mai girma, za mu ga a cikin aya ɗaya ko biyu da suke jere da juna, Allah Maɗaukakin Sarki ya magana game da sulhu tsakankanin al'umman da suke husuma tsakaninsu, kuma ya yi magana akan yaƙi, a taru a yaƙi waɗanda suka yi zalunci, suka ƙi wato kame hannayensu daga zaluntan wasu al'umma. Idan kuma suka komo suka yadda cewa abin da suke zalunci ne, suka tuba suka bari, to sai a ji tsoron Allah, su ma su ji tsoron Allah, sai a yi sulhu tsakaninsu don a zauna lafiya. A taƙaice, malaman da suka kasu gida biyu, da masu kira zuwa ga sulhu kamar ɓangaren mu, ɓangaren Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, da malaman da suka gamsu cewa babu yadda za a yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda, kamar ɓangaren shehin malami Malam Murtala Asada Sokoto, dukkansu Allah ya ƙara musu lafiya. Wato saƙo ɗaya suke ɗauke da shi, saƙo ɗaya ne, amma rashin fahimta ya shiga ta yadda an samu waɗanda suna gefe suna rura wutan abin ba tare da sun ji tsoron Allah kuma sun tsaya sun yi abin da ya kamata su yi ba. Waɗannan mutanen, duk mutumin da yake da tsoron Allah kuma yake son ci gaban Najeriya da kuma arewacin Najeriya, ya san waɗannan bandit, waɗannan masu garkuwa da mutane, jarrabawa ce Allah ya jarabce mu da su, kuma tsakani da Allah ba abin da ya dace da su illa a ga bayansu. Kowa ya yarda da wannan. Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yarda da wannan. Malam Murtala Asada, wannan shine tunaninsa. Sannan idan aka ce a ga bayansu, kamar yadda wasu malamai suke ƙoƙarin jawo ayan cikin Suratul Ma'ida, inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfa min al-ard dhalika lahum khizyun fil hayati dunya, zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah, suke yaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke tabbatar da ɓarna a doron ƙasa, shine ko a kashe su, ko a yanke musu hannun dama da ƙafan hagu, ko kuma a kore su a gari. Tambaya a nan shine, wane ne zai wannan aikin? Malamanmu ne za su je su kamo waɗannan mutanen su musu wannan aikin? Ko sarakunan gari ne, ko hakimai, ko 'yan kasuwanmu, ko ma'aikata gwamnati? Amsan shine ba su ba ne. Waɗanda za su yi wannan aikin su ne gwamnati. Aikin gwamnati ne. Su suke da alhakin dubawa su ga wane ne ya bijire ma tsarin su da na gwamnati da ake tafiya kai, kuma wane ne yake zalunci kan al'umma, a kama shi a mai hukuncin da ya kamata. Tsakani da Allah su ne. To sai ka duba ka ga shekara nawa ake wannan badakalan, adadin rayukan da wannan musiban yake zubarwa kullum a Najeriya, arewacin Najeriya, Allah kaɗai ya sani. Adadin dukiyan da ake kashewa, ake asararsu ta hanyar biyan kuɗin fansa, Allah kaɗai ya san adadinsu. Gwamnati ba ta kawo ƙarshen matsalar nan ba, kuma haƙƙinta ne. To yanzu shine daidai ne A zauna, gwamnatin da ake ganin ita ce ya kamata ta kawo ƙarshen matsala, ta kasa kawo ƙarshen matsala. To sai ya zamo daidai kuma sai a zira ido, ba za a yi tunanin hanya na biyu ba. Wannan shekarun da wannan matsalan ya kwashe fa yana ci a wannan ƙasar, a arewacin Najeriya, shi yasa fa ɓangaren Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi tunanin irin tunanin da Dr. Gumi ya yi. A matsayinmu na 'yan ƙasa, a matsayinsu na malamai waɗanda su ma akwai ɓangaren amana da Allah ya ɗora a hannunsu. Allah zai tambaye su ya ga shin wani irin rawa suka taka a lokacin da wannan fitinan yake faruwa. Sun ja baki sun yi shiru ne, ko kuma suna ta ihun da ba zai amfanar ba ne ba? Shine fa Malam Musa yake ganin dacewan a zo a zauna da wayannan mutanen. Wanda ya ji tsoron Allah ya ajiye makamai, a tafi da shi a zauna lafiya. Wanda kuma ya tada ƙayan baya, a nemi taimakon Allah, gwamnati ta yi aikinta a kan shi. Shine fa magana. Cewa da wasu suke yi, a'a, kwangila aka ɗauko, kuna zalunta Malam Asadus Sunnah da mu almajiran shi da waɗanda suke da fahimta irin namu, kuna zalunta mu. Cewa da ake yi ana yi ma gwamnati aiki, wallahi kuna zalunta malamanmu. Wallahi ba gwamnati ake ma aiki ba, inna ma ana yi ma ƙasa ne aiki don taimakon al'ummar ƙasa. ‘Yan uwanmu ‘yan Najeriya, ‘yan Arewa, su ne muke kwana muke tashi da baƙin cikin halin da suke shiga ciki. Yau a ce ‘yan uwanmu na karkaran nan ba za su yi noma ba, ba za su yi kiwo ba, ba za su je cin kasuwa ba, ba za su yi tafiya daga gari zuwa gari cikin aminci ba, ba za su yi bacci a cikin gidajensu a cikin aminci ba. Na rantse da Allah, a yankinmu na Obajana akwai ƙauyukan da na sani idan dare yayi, wallahi magidantan sai dai su tashi su shiga daji kusa da gidan su nema bishiyoyi a cikin gari su hau kai tun ƙarfe 9 ko 8 na dare, za su kwana kan bishiya sai gobe ƙarfe 8 gari ya waye tangaran sannan su dawo gidansu. Akwai magidancin da muke magana ya ce, "Ala gafata malam, na ga tashin hankali." Ya ce ina kan bishiya misalin ƙarfe 3:30 zuwa ƙarfe 4 na asuba, na ga wa'annan 'yan ta'adda sun shigo gidana. Ya ce suka duba bana nan. Ya ce ina kallon matata aka kaɗa ta, ina kallon ‘ya'yana maza da mata aka kaɗa su. Akwai dattijo tsoho, ya ce ina kallon shi haka aka kaɗa shi. Ya ce ina kallon su, ba abin da zan iya yi. Ya ce da ina da makami zan iya ganin bayan su. Ya ce ba ni da shi, kuma abin da zan iya yi. Ya ce haka na bari aka tafi da su, sannan na sauko na shiga gida. Me zan iya yi a cikin gidan? Babu. To irin waɗannan tashin hankalin fa da yake faruwa, da malaman nan suke samun labari irin yadda muke samu, shine ake tunanin me zai hana a zo a zauna da waɗannan mutane. Ba wai rarrashin su ake, ba wai nuna ake abin da suke ba daidai ba ne. Wasu suna nan suna ganin kamar goyon bayan su ake yi, ana nuna cewa abin da suke yi wato daidai ne. Wallahi ba haka ba ne. Na sha faɗa in ce da wanda yake cewa a yi sulhu da su, da wanda yake cewa a yaƙe su, duk ran da fa aka samu ɓacin rana suka yi aron gama da ɗaya daga cikin waɗannan mutane, na rantse da Allah ba wanda za su bari. Ko dai ka jura walaƙanci ne a tafi da kai, ko kuma ka ɗauki zancen mawaƙi da yake cewa da walaƙanci gwamma shahada ga musulmi, dan ba illa ne ba, ka je ka yi shahada. To saboda haka ban ga abin da za a tada jijiyan wuya masu goyon bayan Murtala Asada su zo suna zagi, suna cin mutunci, shi ma yana yi yana cin mutunci. Wasu wanda suke cewa suna goyon bayan Malam Asadus Sunnah ba da miyan shi ba, su ma suna mai da martani irin wanda ya dace da wanda Malam Murtala yake, ba daidai ba ne. Akwai malaman da na ga wani malami ban taɓa ganin shi ba sai wannan kadiyan da ya faru. Na ga shi ma daga Sokoto, wani fari kaman Bafulatani, yana cewa Malam Musa Asadus Sunnah kai awa karan kaɗa miya, in za a yi sulhu ma kai za ka yi. Kaga irin waɗannan malaman sun bayyana hasadansu a fili. Ba ana maganan shi awa ba, dama shi ba kowa ba ne. Malam Asadus Sunnah bai taɓa cewa shi wani ba ne, amma abin da ya ɗauko ya ce a yin shine za ka warware da ilimi, ba wai shi awa ba. Wanda kuma na yi imani da Allah, in dai za a kalli Malam Asadus Sunnah kaman mutum kaman wannan malamin ya ce Asadus Sunnah shi awa, idan za a mayar mishi da martani, to shi ba shi awa za a ce mishi ba. Wanda na san cewa duk abin da kake takama da shi na ilimi da abin da kake takama ka sani, in za a haɗa ka da Malam Asadus Sunnah, ba yabon kai ba, na rantse da Allah ka kare musulunci ya kare kafirci sai ya mai da kai kafiri.
To amma saboda ƙadiyya ta zo, mutane suna da damuwa a gefe personal, sun ɗauko sun shigo da shi cikin ƙadiyya, suna ta abubuwan da ba haka ba. Sannan abu na gaba, kullum abin da muke fatan Allah ya nuna mana shine ran da za a ce wata matsala ta faru, malamanmu sun samu saɓani, su iya haɗuwa da junansu su ɗinke wannan saɓanin ba tare da an bar mujahilai 'yan social media fagen sun ɗauka suna ɓatanci suna cin mutuncin mutane da shi ba. Na yi imani da Allah, abin da yake zuciyar Malam Asadus Sunnah, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shine ya za ya kawo ƙarshen wannan matsalar. Ya za a yi matsalan ta ƙare, mutane su samu aminci. Kuma na yi imani Malam Murtala Asada shine tunanin shi. Ya za a yi wannan matsalan ya ƙare ya kawo ƙarshe. Ashe idan kuka yi tarayya kan manufa ɗaya, hanyar da za a cimma manufan kuka samu saɓani a kanta, matsalan mai sauƙi ne. Shine sai a zauna sai a ɗinke wannan matsala. To yanzu abin da ake neman wannan cece kucen ya zama, in muka yi wasa za mu manta da tunanin hanyoyin da ya kamata a bi don ceto al'ummarmu. A zauna zaman mai da martani da cin mutunci da ɓatanci har lokacin siyasa ya zo, mu raba kanmu, mu raba ƙuri'anmu, tare da cewa ga halin da al'ummarmu suke ciki. Saboda haka, kamar yadda na ambata, gwamnati ita ce take da haƙƙi ta kawo ƙarshen wannan matsala, take da haƙƙi ta kashe waɗannan mutanen. To bata yi ba, shekara 10 ta kasa yi. Tsakani da Allah, shikenan sai a zira ido kullum ai ta kama mutane ana kai su bayan gari ana garkuwa da su. Mun yadda cewa ba abin da ya dace a yi sai a yaƙe su. Wa zai yaƙin? Wani malami ne ran Juma'a zai ce ma mabiyarsa daga sallar mumbarin Juma'a da ya sauko, kowa ya ɗauko makami mu yi dajin Shinkafi, ko mu yi dajin Sokoto, ko mu yi dajin Birnin Giwa, Birnin Gwari? Wani malami ne zai yi wannan? Ko za ka yi, gwamnati ba za ta barka, balle ba malamin ma da yake da time da zai iya wannan. Wanda zai su yi wannan aikin shine gwamnati. To gwamnatin ba su yi ba, kuma ba za mu yi huɓɓasa, mu yi yunƙuri, mu yi huɓɓasa mu kawo wani hanya na gaba ba. Jama'a, shine fa matsalan fa. Ba wata matsala ce wanda ake ganin cewa wata aba ce wacce wannan ya saba wannan, duk tunanin iri ɗaya ne. Tunanin shine ya za a kawo ƙarshen matsalar. Hanyar Malam Murtala Asada in mai ɓullewa ce, sai a duba a gani. Ai ba Malam Murtala Asada ya fara wannan maganganun ba. Daga sanda ya fara zuwa yau, a ina ne Malam Murtala Asada maganan da yake ya kawo ƙarshen matsalar? Shikenan sai a duba. Malam Musa Asadus Sunnah da shi da waɗanda suke da fahimta irin nashi, daga ran da suka fara wannan maganan zuwa yau, wani irin natija aka samu? Idan duka hanyoyin biyu ba natija, sai a yi tunanin hanya na uku. Lalle kuma ga natija nan ana ganin ƙarara. Sannan mu koma kan wancan aya da malamai suke ta magana akan cewa inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu. Ana barin ayan da ya biyo gaba ne bayan wannan. Allah ya ce duk wanda suka tuba kafin ku samu dama a kansu, kafin a kashe su suka tuba, to fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama ne. Ai burin mu shine su din su tuba su zama mutanen kirki, ba wai su mutu akan wannan harkan Allah ya kai su wuta ba. Me riban da za a cin Allah ya kai su wuta? So to babu wani malami, muna kyautata zato, ba malamin da ke goyon bayan ta'addanci ko goyon bayan 'yan ta'adda. Wallahi muna da kyakkyawan zato akan malamanmu, ba malamin da ke da irin wannan tunanin, babu. Inna ma kawai hanyoyin ne aka samu saɓani, kuma saɓani a Najeriya kowa ya sani idan aka same ta an saba irin wannan. To ina tausaya ma ɗaliban karatu, mu idan 'yan iska suna samun saɓani su yi zage-zage tsakaninsu, to mu sani ɗaliban karatu ba haka ya kamata mu yi ba. Me abin da ya haifar da saɓani tsakanin malam wani da malam wani? Ka tsaya ka kalli abin da idon basira. Idan manufan abu ɗaya ne, to a nemi taimakon Allah, kai kai naka, ni in yi nawa. Malam Musa Asadus Sunnah da mu da muke fahimtar cewa duk wani ɗan ta'addan da ya gamsu za a yi sulhu da su, a yi sulhu da shi, shine alkhairi. A bar mu ci gaba da yin wannan hanya. Shi kuma Malam Murtala Asada da yake ganin a ci gaba da yaƙi, to shikenan ya je a ci gaba da abin nan ɗin mutane, ana wa mutane famfo. In yana ganin akwai yadda za a yi gwamnati ta ɗauke shi, kamar yadda shi ɗan bindigan yake cewa ka shiga gaba a je a yi wannan abu ne mai kyau. Wallahi in za ku shiga gaba a je a kawo ƙarshen wannan matsalar ta hanyar yaƙin, wallahi muna maraba da wannan hanyar. Kuma idan hanyar naku ya fi hanyar sulhun ɓillewa, dole mu ma mu sauka akan hanyar mu zo mu bi naku, in dai Allah muka nufa da shi. Muka nufa da shi. Kamar yadda kuma idan wannan hanyar ya fi ɓillewa sama da hanyar da kuke magana akai na yaƙi, in Allah aka nufa da abun, a zo a ji tsoron Allah abu wannan hanyar. Shi yasa na ce da masu kira zuwa ga sulhu da masu kira zuwa ga yaƙin 'yan ta'adda, duka manufan ƙwaya ɗaya ne. Menene manufan? Shine a kawo ƙarshen matsala. Allah muna roƙonka dan tsarkin sunayenka ka kawo mana ƙarshen wannan matsalar. Duk wani azzalimi, duk wani azzalimi.
Daga cikin waɗannan 'yan ta'adda wanda ba shi da niyyar tuba, ya Allah ka sa ya mutuwan walakanci. Allah ka sa a kashe shi kisa na walakanci, tsuntsu da namomin daji su ci gawan shi. Duk wanda kuma a zuciyarsa yake niyan shiriya, yake niyan tuba, Allah ka sa yayi arangama da ƙungiya ko tawagan Malam Asadus Sunna wanda suke neman waɗanda za su yarda da sulhu, a yi sulhu da su don a zauna lafiya. Fatan mu shine al'umma mu su zauna lafiya. Wanda yake cikin gari bai san wannan bala'in ba. Sai kana waya da ƴan uwa da suke ƙauye, musamman yankin da wannan bala'in ya yi kamari, hankalinka zai tashi. Hankalinka zai tashi in kana da imani, zaka shiga damuwa, zaka shiga tashin hankali. To shikenan sai a bari wannan abin ya ci gaba da tafiya a haka. To dan girman Allah jama'a, abu na ƙarshe ya zamo addu'an mu ya fi yawa sama da surutanmu da zage-zagenmu. Mu riƙa yin addu'a, muna roƙon Allah, muna ya Allah ka kawo mana ɗauki akan wannan hali da muke ciki. Ya Allah ka kawo mana ɗauki akan wannan hali da yankinmu yake ciki. Mu riƙa yin addu'a. Da yawan mutane ba sa yin addu'a, zage kawai shi aka yi. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo, ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskanta kafirci da kafirai. Sannan kuma Ubangiji ka kawo mana ƙarshen wannan matsalan. Muna da rayuwarmu da ƙarfinmu, ba sai bayan ba mu ba. Malamanmu na sunna Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su. Sauran malaman da suka ɗauki ɗabi'a na hassada, duk malam Asadus Sunna shine yake wannan aikin ba su ba. Wallahi in kuka ce kuna so ku tafi da shi wannan aikin, malam Asadu a shirye yake. Duk malamin da yake ganin wallahi zai ci ga wannan ƙungiya ko wannan kwamiti na sulhu, malam Asadu a shirye yake, ka zo a tafi tare da kai, ka ga abin da ake yi. Ba wani ƙungiyar leken asiri ba ne, ba wani abu ne wanda ake abu ba, abu ne wanda ake a zahiri kowa na gani. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.